Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar game da wa'azantar da masu sauraro. Sunana Zara M. Umar. To har yanzu dai muna cikin littafin mai suna Sauyin Rayuwa, wanda Salma Mas'ud na Dabo ta wallafa. Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda Nazli take cewa, "Oh my God mom, kar ki faɗa min abin da kunne na yake jiye min da gaske ne." Nazli ta ina zancen tana zama kusa da mom tana cewa, "I know it, ai dama na sani tsintacciyar mage ba ta mage mom. Me yasa za ta gudu ta bar Sultan? Gashi cikin mu babu wanda ya san gidansu, balle kuma family nata. Dama haka talaka yake, ka sa shi a inuwa shi kuma ya jefa ka a rana." To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Na san wannan abu duk cikin plan ɗinta ne, Nazli ta idan zancen tana kallon Sultan ta ƙasan ido. Murmushin samun nasara Nazli ta yi ganin yadda Sultan ya sauya lokaci ɗaya. Idanun shi sun yi jawur, jijiyoyin kanshi duka suka fito. Dafa Sultan Nazli ta tana ci gaba da cewa, na san duk abin da zan faɗa ma lokacin da aka yi auren ba wanda zai fahimce ni. Amma gashi yanzu ta nuna muku true color ɗinta. Allah ya sa ma ba ta yi sata ba kafin ta gudu. Za mu hannun Nazli Sultan ya yi tare da cewa, Nazli, Nihal matata ce, ya kamata ki san irin maganar da kike faɗi a kanta. Wannan maganar da kika faɗi ba ta da muhalli a nan wajen, Nazli. Taimako ɗaya zaki min shine ki ja bakin ki ki shiru, bana so Ammi ta sani. Idan har ta sani hakan ba zai min daɗi ba. Idan kika yi shiru hakan zai fi burge ni. Da ƙyar Sultan ya miƙe zai fice daga fat ɗin. Nazli ta ce, Sultan, ya kamata ka yi nazari akan maganar da nake. Wai ma me yasa idan na yi ma magana baka saurara ta? Yarinyar nan ba son ka take ba Sultan, kuɗin ka take so. Amma ga baki ɗaya idanuwanka sun rufe. Ya Allah, wannan wace iriyar yarinya ce? Ko saurara ta Sultan baya yi ya fice. Rage ugu Nazli ta tana murmushi tana cewa a cikin zuciyarta, idan ka je ɗakin ka duba durowa kayan da ka je ka da inda kake ajiye kuɗin ka zaka iske su wayan. Daga nan zaka fara yarda da magana ta Sultan Salim. Sannan Nazli ta juya kusa da mu ta zauna tana ƙara ida nufinta. Haka Sultan ya fito daga fat ɗin mom ya wuce nashi durowa Nihal ya buɗe, ganin wayan ba kayanta ya sa Sultan mai da ƙofar da ƙarfi sannan ya buɗe durawar da yake ajiyewa kuɗinsa nan ma wayan. Take a nan ɗakin ya fara juyawa Sultan cikin ɗaga murya ya ce, Nihal. Fatale da kayan dressing mirror Sultan ya shiga yana tuna kalaman da Nihal ta faɗa mishi jiya da kalaman da Nazli ta faɗa mishi yau. Cikin zafin rai Sultan ya ce, Why Nihal, me yasa kike son ki jefa ni cikin tashin hankali? Me yasa zaki gudu? Why Nihal? Sultan ya ida zancen yana ƙara fatali da kayan da har yankewa ya bai sani ba. Haka Sultan ya rinƙa sumbatu. Murɗa ƙofar da aka yi ne yasa Sultan tsayawa cak yana kallon ƙofar. Tunaninsa ko zai ga Nihal. Ba kowa ba ne sai Ammar da ya shigo fat ɗin ya ji ana ɓari da kaya. Da sauri Ammar ya ƙaraso yana kallon Sultan tare da ƙarasowa gaban Sultan ya riƙe mishi hannunsa da ke zubar da jini. Ya zauna da shi saman bed har a lokacin Sultan ran shi a ɓace yake yana mai da numfashi. Ammar ne ya ce, Sultan, me ke damun ka har kana ji ma kanka ciwo baka sani ba? Wai me yasa idan ranka ya ɓaci baka abu na hankali Sultan? Kuma yayi zafi maganin sa Allah. Miƙewa Sultan ya buɗe mishi durowa yana cewa, me ka gani a nan? Murmushin takaici Sultan yayi yana cewa, me ka gani tattare da duka kayanta da kuɗi na ta gudu? Ka san wani abu Ammar, ba satar kuɗin ke bani haushi ba. Guduwar da ta yi saboda son zuciya irin nata tana so ta kashe min Amina. Me yasa Nihal take so ta ƙara min tsinarta? Me yasa? Duk wanda na sani sai ya yi ƙoƙarin cutar da ni. Me yasa nake da rauni akan mata har suke yaudara ta? Da a ce ta faɗa min abin da ya kawo ta Ammar, zan bata dukkan kuɗin da take buƙata. Daga miliyan har abin da ya yi sama. Tun kafin lamarin nan ya yi nisa na tambaye ta, amma a lokacin ta raina min hankali amma saboda tana son ganin bayan mu. Na sha faɗa ma turo ta aka yi amma ka ƙi fahimta, kai da Ammi yau gashi ta nuna muku true color ɗinta. Yanzu sai ku ci gaba da yabanta kai da Amin. Sultan ya ida zancen yana ƙoƙarin barin ɗakin. Amma da jikinsa ya mugun sanyi ya san cewa babu inda Nihal za ta saboda ba ta da kowa yanzu sai Sultan. Lokaci yayi da ya kamata Sultan ya san cewa wace ce Nihal. Daga ganin wannan al'amari mutanen da ke farautar rayuwarsa ne za su yi amfani da wannan damar don ganin cewa sun ruguza mishi farin ciki. Cikin sanyin murya Ammar ya ce, Sultan, ya kamata ka bar lamarin nan a hankali, bai kamata ka ɗau zafi da yawa ba. Juyowa Sultan ya tare da watsawa Ammar wani irin kallo ya ce, Bai kamata na ɗau da zafi ba Ammar. Me idanuwanka suka gani? Kana nufin sharri zan mata? Ko kuma me? Sultan ya ida zancen zai fice. Sultan, ko akwai dalilin da yasa nake tuhumar ka haka? Saboda na fi ka sanin wace ce Nihal, na fi ka sanin abin da za ta aikata da abin da ba za ta aikata ba. Babu inda ya fi ma Nihal kwanciyar hankali sama da gidan nan, Sultan. Kowane hali Nihal ta shiga yanzu ta shiga ne saboda kai, ya kamata ka yi tunani, Sultan. Birki Sultan ya ci, ya riƙe da handle ɗin ƙofar, sannan ya juyo yana kallon Ammar da ke zuba zance. Babu abin da Ammar ya ɓoye wa Sultan akan rayuwar Nihal, yana ba shi labarin, yana amsa, yana masa dressing a hannunsa da ya ji ciwo. Ammar ya yi zancen yana cewa, Sultan, Nihal tana buƙatar ka, kai kaɗai ne gatanta. Daidai nake son na fahimtar da kai, da farko Nihal ta ce na yi mata promise ba zan faɗa kowa ba ko ita wace ce. Shi yasa na ɓoye ma haka. Sultan da ke kallon Ammar jikinsa ya yi sanyi, idanunsa suka ciko da ƙwalla. Shafa kumatan Sultan Ammar yana cewa, Nihal ta sha wahala rayuwa, tana buƙatar sauyin rayuwa. Sultan, tana buƙatar taimakonka. Miƙewa Sultan ya yi tsaye, hannunsa ɗaya na zuba cikin aljihunsa, idanuwansa suka ciko da ƙwalla, cikin zuciyarsa yana cewa, Allah sarki Nihal, na baki wahala, na zarge ki akan abin da ba haka ba ne, ki yafe min. Dafa sa Ammar ya a hankali, Sultan ya juyo yana kallon Ammar da ke kallon sa. Zama ya saman sofa saboda kansa da yake kulle gaba ɗaya, bai san ta inda zai fara neman Nihal ba. Ya kamata ya kira DPO Bala, shi kaɗai ne zai taimake su. Ammar ne ya ce, Sultan. Bai da rufe bakinsa ba wayar Sultan ta hauriri da sauri Sultan ya kai hannu ya ɗauka, ganin baƙon nan ba ya sa Sultan karawa a kunnen shi. Ya yi shiru. Nihal ce riƙe da waya, TJ ya tsare ta bindiga yana cewa, idan kika bari Sultan ya gane tursasa ki muka yi, sai na tarwatsa miki kai. Da harsashi zaki faɗa masa abin da nace koko? Wani irin miyau mai ɗaci Nihal ta haɗiye, hawaye masu zafi na bin kuncinta, da ƙyar ta iya saita kanta ta ce, hello. Sultan da ke zaune miƙewa ya tsaye saboda ko a cikin magagin bacci ya ji muryar nan sai ya gane ta, bale kuma ido biyu. Shi ma hello ɗin ya ce, muryarsa na rawa. Marayan kuka Nihal ta saki mai tsuma zuciyar mai sauraro, ta kasa furta ko da kalma ɗaya. Ja mata gashi TJ ya yi tare da amsha wayar. Sultan na jin ihun Nihal, zuciyarsa kamar ta fashe saboda jin kukan Nihal yake har cikin zuciyarsa. Cikin ɗaga murya yake cewa, hello, hello, Nihal. Duk suka ji. Sultan ya ji alama an kashe wayar, bai yi ƙasa a gwiwa ba ya sauran danna lambar, amma sai mai ya ji ta a kashe. A hankali Sultan ya dawo saman sofa ya zauna, idanunsa sun ciko da ƙwalla, yana jin kukan Nihal cikin ransa. Dafa da Ammar ya sa Sultan ɗago da idanuwansa da ƙyar yana kallon Ammar da shi ma a ruɗe yake ce, mu je police station, Ammar. Sultan ya zancen tare da miƙewa ya yi gaba, Ammar ya bi shi a baya. Fashewa da kuka Nihal ta yi sakamakon fisgota da TJ ya yi tare da haskiya Nihal da wawan mari, ji kake tas tas har sai da ta kifa saboda taurarin da ta gani. Azaba ma ta hana ta kuka, sai haki take, fuskar ta yi butu-butu da ƙura, fuskar ta yi jawur saboda azaba. A hankali Nihal ta ɗago tana wani irin nishi, idanuwan da sun yi jawur. A hankali ta kai hannu gefen bakinta da ke zub da jini saboda tsabar lamarin da ta sha. Dariya Nihal ta saki kamar sabuwar kamu tana kallon TJ, idanuwanta jawur. Ba kuma ya sa Nihal dariya ba sai ganin shi ma ta ɓata masa rai. Zanyo gashin TJ tare da tura mata kan bindiga yana cewa, shegiya mai kama da aljannu. Na yi fatan a bani damar na kashe ki da kaina, na aika ki wallahi. Ni zaki wa taurin kai, na ce ga abin da zaki faɗa sai ki hau kuka. TJ da zancen yana bankaɗa Nihal kanta ya ɗaki bango yana ci gaba da cewa, ke da Sultan sai dai ki gan shi da wata ba dai ke ba, munafuka, na tabbata Sultan ba son ki yake ba. Ke ke son sa, me ma zai yi da ke mai siffar aljannu? Banza, ‘'yar matsiyata wadda ta gaji tsiya. TJ ya zancen yana jan Nihal ƙi ya wurga ta ɗaki mai komatsai ya kulle yana ta masifa. Da ƙyar Nihal ta ja jiki ta jingina da bango, wani irin kuka ya kubce mata. Ga sanyin da ke shigar ta saboda yau yini TJ yana sheƙa mata ruwan sanyi. Take a nan Nihal ta hau ɗari, haƙwaranta na haɗewa. A daidai bakin police station Sultan ya faka motarsa, abin da ya daɗe bai yi ba, direbin da kansa. A tare suka fito da Ammar suka shiga police station ɗin, kai tsaye ofis ɗin DPO Bala suka yi masauki, ɗauke da sallama suka shiga. Bilal da ke zaune yana duba files ne ya ɗago fuskarsa ɗauke da fara'a yana cewa, yau manyan baƙi ne a ofis ɗin nawa? DPO da Bilal ya faɗa yana miƙa Sultan hannu suka gaisa tare da nuna masa mazauni. Kallon su DPO Bilal ya yi tare da cewa, Allah ya sa lafiya da idan na ganku fuskokinku sun nuna akwai damuwa. Numfasawa Sultan ya yi tare da zayyana wa Bilal komai, ya yi zancen da cewa, kafin mu zo nan an kira ni da number amma ba ni da layin, sannan kuma na bi layin na ji a kashe. Please Bilal, ya kamata ka taimake ni ka dawo da Nihal gida cikin ƙoshin lafiya. Sultan ya faɗa a raunane. Miƙa hannu DPO Bilal ya tare da amsar wayar Sultan, ya duba number sannan ya kira ofis ya rubuta statement ɗin Sultan tare da rubuta number wayar.
Kallon Sultan DPO Bilal ya yi tare da cewa, ko ma waye ya kira da layin zai sake kira daga nan zuwa wani lokaci. Za mu sa tracker mu gane location ɗin inda suke. Yanzu kam za mu bi ka gida da tracker saboda kowane lokaci suna iya sake kira, sai mu yi tracking wajen. Kallon juna Ammar da Sultan suka yi, sannan Sultan ya ce, "Why not mu je hotel mana? Ba na so a sani a gida, hankalinsu zai iya tashi, musamman Ammi." To shikenan. Bayan sun gama tattaunawa tare suka fito daga ofis ɗin DPO Balal da yaran shi guda biyar. Ammi ce da fitowar ta daga bedroom kenan. Kallon Dara Ammi ce da ke jera abincin dare a dining ita da Aziza tana cewa, "Sannu da aiki, jakadiya." Sun kai da kai ƙasa jakadiya ce tare da cewa, "Yauwa gimbiya." Kallon falon Ammi ce tana cewa, "Ni ko tun da safe ban ƙara sa Nihal a ido na ba." Ammi ta ido zancen tana ƙarasowa dining. Dare da ke jera kayan abinci ce, "Ni ma tun da safe da ta min sallama ta ji zana jarrabawa. Ban ƙara sa ta a idanuna ba." Basmar da shigowar ta kenan kan kujera ce ta zauna tana murmushi ta ɗaura hannunta saman na Ami tana cewa, "Na san cewa Nihal na tare da yayana saboda yayana baya bari Nihal ta yi nisa da shi ko kaɗan. Ni ma tun ɗazu nake cigiyar ta banganta ba, gashi ina so ta raka ni shopping. Allah ya sa lafiya," Ami ta faɗa tana mai ɗaukar wayar da Basmar ta yi tare da fara kiran layin Sultan, amma shiru, bai ɗauka ba. Janye wayar ta yi daga kunnen tare da ajiyewa. Murmushi Basmar ta yi tana cewa, "Ami, na fi tunanin yayana na tare da Nihal saboda tun ɗazu ban gansa a gida ba. Kin gama bai ɗauka kirana, hakan ya nuna suna tare suna shan soyayya." Limsa ido Ammi tai tana ci gaba da cin abincinta. Mam da shigowar ta kenan ta zancen da su Ammi suke, jikinta ya ƙara sanyi. Dare ta ja mata kujera ta zauna. Ammi ce ta bari ta tare numfashinta da cewa, "Ni ko Sultan ya faɗa miki inda za su je shi da Nihal?" Da sauri man ta ɗaura ruwa a glass cup tana sha ta aje tana yaƙe ta ce, "Bai faɗa min ba, amma na san suna taron ma." Mom ta yi zancen tana kawar da maganar. Turo ƙofar aka yi ɗakin da aka yi nesa. Nazili jiwa tana kallon Aziza, hannunta naɗe a ƙirji, tana sanye da red sheet da black wando mai kamar baggy, kanta ya sha fakin, ta ce, "Kin kai ma TJ kuɗin shi?" "Gimbiya, na bashi, ina fatan baki ɗauko sisi ba." "Gimbiya, ban ɗauko ba, ya za na ci amanar ki? Da kyau, aikin ki na da kyau." Bedside drawer Nazili ta buɗe tare da ciro bannan ɗin wanke ta ce, "Gashi, wannan naki ne." Murmushi Aziza ta yi tare da amsar kuɗin tana juyawa ta ce, "Allah ya ja da ran gimbiya. Insha Allah Sultan ya zama naki." Murmushin jin daɗi Nazili ta yi tana cewa, "Ya ma zama nawa. Dama can nawa ne." Nazili ta idan can tana tsare Aziza da ido, ita kuma tana murmushi. Ta yi Nazili samun nasara. Har za ta fice ta jiyo tana cewa, "Gimbiya, na ji ɗazu muna jera kayan abinci a dining, Amina tambayar ina Nihal." Murmushi Nazili ta sake tana cewa, "Nihal, ai yanzu babu wata Nihal. Sai dai Sultan da Nazili." Bakin window Nazili ta tsaya tana ci gaba da cewa cikin zafin rai, "Zan ga wa zai ceci wannan yarinyar Nihal, sai na tabbatar na ɓatar da ke a cikin zuri'ar gidan nan." Nazili ta zancen tana cizon labɓanta, sannan ta jiyo tana kallon Aziza ta ce, "Kina iya fita, idan ina neman ki zan kira ki. Ki sa min ido akan abin da ke faruwa." Daga kai Aziza ta tare da ficewa cike da murna. A harabar hotel, motar Sultan ta faka da 'yan sanda a tare suka shige hotel ɗin, kasancewar tun kafin su iso sun yi booking har an tanadar musu da key ɗin da za su amsa. Suka shiga a tare. Ciki da falo ne da two bedroom a falon, 'yan sanda suka jere trackers. Ko da za a kira layin Sultan karo na biyu su gane location ɗin wajen. Bakin window Sultan ya tsaya yana tuna moment ɗinsu da Nihal, limshe ido ya, zuciyarsa na ƙara suya da tafasa. Da Ammar yayi ne ya jiyo. Dafashin da Ammar yayi ya jiyo suna kallon juna, miƙa masa waya Ammar yayi tare da cewa, "Ammi." Cikin sanyin jiki Sultan ya amsa wayar ya kara a kunnensa, sai da ya saisaita kansa sannan ya ce, "Hello matar." Daga ɗaya ɓangaren Ammi ta washe baki tana cewa, "Tun ɗazu nake kiran layin ka Sultan, shiru baka ɗauka. Allah ya sa dai lafiya." Limshe ido Sultan ya ce, "Lafiya lau Ammi, masha Allah Nihal. Nihal na kusa da kai ne?" Idanuwa Sultan da suka kawo ƙwalla, da ƙyar ya furta, "Eh, kuma yau ba a gida za mu kwana ba Ammi. Muna son mu ɗan samu ɗan hutu ne haka na ɗan wani lokaci." Murmushin manya Ammi ta saki na jin daɗi sannan ta ci gaba da cewa, "Duk sanda za ku yi nisa irin haka ka dinga sanarwa Sultan." "Ok," Sultan ya ce. Ammi ce ta katse masa tunani da cewa, "Ba ni Nihal ɗin da ji muryar, tun da safe rabon da na ji ta." Wani irin miyau mai ɗaci Sultan ya haɗiye tare da cewa, "Ammi, Nihal na ban ɗaki, idan ta fito zan gaishe miki da ita," Sultan ya faɗa tare da datse kiran yana kallon Ammar. Ammar ne ya ce, "Sultan, ya kamata ka sa mu cikin ka wani abu, tun safe rabanka da abinci." "Bana jin yunwa Ammar, fata na a ga Nihal shine kawai saboda ni ta shiga matsala," Sultan ya faɗa yana goge hawayen da suke ƙoƙarin zubo masa, ya ci gaba da cewa, "Da kunne na ji kukan Nihal tana neman taimako, amma ba yadda zan yi saboda ban san inda take ba, ban san ta ina zan fara ba. Me yasa duk wanda ya raɓe ni sai ya shiga wani hali Ammar?" Sultan ya irin can hawaye sai yana bin kuncinsa.
Da sauri ya sa hannu ya goge shi, shi ma Ammar idanuwan sun ciko da ƙwalla yana kallon Sultan da tsantsar damuwa. Cikin sanyin murya Ammar ya ce, "Insha Allahu Nihal za ta dawo gida lafiya, Sultan. Ka rage damuwa, insha Allah. Sai asirin wanda ke bibiyar rayuwarku ya tonu." Sultan ya amsa da amin. Cikin sanyin murya Ammar ya katse shirin da cewa, "Sultan, ya kamata ka ci abinci." Ammar ya yi zancen yana miƙewa Sultan mug da ya haɗa masa tea mai kauri. Amsa Sultan ya yi tare da zama a kujera, kurɓa ɗaya zuwa uku Sultan ya yi ma tea ɗin ya ajiye yana cewa, "Ammar, dole ne damu da rayuwar mutum biyu aka jefa cikin matsala, Ammar, duk saboda ni. Ban san wani irin hali Ammi za ta shiga ba idan ta ji labari. Ba na son abin da ya taɓa Ammi, Ammar." Lallashinsa Sultan Ammar kawai yake daban baki. A hankali Nihal ta miƙe tsaye tana ɗingishi a bakin ƙofar da ta yi ta murɗa amma a kulle, hawaye masu zafi suka zo mata. Bubbuga ƙofar Nihal ta shiga tana cewa, "Ku buɗe min please, ina so na shiga banɗaki." Nihal ta yi zancen tana zamewa bakin ƙofar tana hawaye. Buɗe ƙofar da aka yi ne yasa Nihal miƙewa da sauri tana kallon BS da ke maka mata harara. Kai a ƙasa Nihal ta ce, "Ina so na shiga banɗaki." Ɗan siririn tsaki BS ya saki tare da cewa, "Biyo ni." Sun yi sirri Nihal ta bi BS suka fito har falo. Lokacin su na zaune suna shaye-shaye suna ɗirka kayan maye. Kallon da TJ ya yi tare da taɓa baki, BS ya nuna mata toilet. Shiga Nihal ta yi tare da sakin kuka. Har Nihal ta gama abin take tana kwa tare da ɗaro alwala har za ta fita leƙa window, toilet ɗin ɗan ƙarami ne. Tsaki Nihal ta ja cikin sanyin murya ta ce, "Allah ka fidda ni cikin wannan tashin hankali ya Allah." Tom masu sauraro, bari mu kwana anan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.